Dama cewa muka yi za mu yi waiwaye wanda Bahaushe yakan cewa adon tafiya ne. Za mu duba mu ga hasashe, ko mu ce hasashe za a yi na yadda sabuwar shekarar da ta shigo mana a halin yanzu tunda muna cikinta, yadda za ta kasance. Za mu duba siyasa, tattalin arziki, rayuwar jama'a, zamantakewa ko kuma walwalar jama'a. To za mu duba waɗannan abubuwa ne da kuma me muke fatan faruwarsa, duba da irin ma kuma musamman kasafin kuɗin da aka tsara ta shekara ta 2024, wanda shi ne jigo na tsatsara abubuwa da za su gudana a ƙasa kan musamman abin da ya shafi haɓaka tattalin arzikin da kuma walwalar jama'a. Harkar siyasar kuwa za mu yi ƙoƙari mu ga yadda dambarwar siyasa za a samu nutsuwa yanzu tunda an yi zaɓe har an sami wata wajen 7 ma yanzu. Ko me za mu tattauna a ciki? Kuma baƙon namu da za mu tattauna a ciki shine Dr. Nazifi Wada Salisu Maigatari. Dokta, barka da zuwa.
To masu sauraron wannan shiri mai albarka, ina muku fatan alkhairi tare da sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To za mu yi maka kuma ta'aziyya idan masu sauraro sun za su iya tunawa a satin da za mu yi wannan shiri da kai. Mun yi magana da kai yau kawai da safe kuma na sami saƙo daga gare ka cewar Allah ya yi wa yayanka rasuwa. To ya haƙuri kuma.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ya ji kansu gaba ɗaya dukkan musulmi. Allah ya kyauta namu zuwan. To bari mu fara da tattalin arziki. Haɓaka ya yi ko kuwa dai ya abin yake?
To
Ba mu sani ba ko a wannan ɗan tsukin ne ko kuma tun daga wancan da aka saki kawo sabon zubi.
Shi tattalin arziki ana yi masa kallo ne ta fuska guda biyu. Ta fuskar farko, ana duba yawan kuɗin da gwamnati ta ajiye, musamman kuɗin da ake ajiye a ƙasar waje. Akwai wani abin da ake cewa foreign reserve. Sannan kuma ana duba kuɗin da yake zagayawa a hannun al'umma. To mafi muhimmanci shine kuɗin da yake zagayawa a hannun al'umma shine mafi muhimmanci a tattalin arziki. Misali, bari in ba da misali yadda mutane al'umma za su gane. Ƙasar America ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa a duniya bashi. Ita ce tafi kowace ƙasa cin bashi a duniya, ita America. Amma kuma da aka zo aka baje a faifai aka ga aka tambaya wace ƙasa ce kuma tafi kowace ƙasa tattalin arziki, kuma dai America ce ta ɗaya. So kin ga kenan ashe yawan kuɗi a hannun al'umma shine tattalin arziki. So ko da mai sauraro ma ko ba a yi masa fashin baki ba, mai sauraro ma in ya kalli zai ba kansa ansa yanzu gaba aka ci ko baya aka ci.
zai ba kansa
To amma dai tunda ni aka tambaya filin nawa ne, magana ta gaskiya tattalin arziki ƙasa yayi. Domin idan kika kalli yadda tsare-tsaren da gwamnati ta fito da shi, tsare-tsare ne wanda ya sa talakawa da ko in ce kafatanin al'umma a cikin matsi. To wannan matsin yanzu misali tsarin ƙarin man fetur da aka zo da shi, an ƙara kuɗin man fetur ya matse tattalin arzikin al'umma. Sannan ga tsari da aka zo da shi a farkon shekarar nan, na san masu sauraron mu ba za su manta ba, na canjan kuɗin nan da aka canja wa kuɗi kala, aka sa musu garura suna da aka ɗan watsa musu wata kala. Wannan ya janyo matsala sosai, har za ka samu mutum da miliyoyin kuɗinsa amma bai iya kashe 10,000 ba a cikin kuɗin. So magana ta gaskiya tattalin arziki a wannan sabuwar shekarar sai dai mu yi masa fata, amma dai ya taso da mashashshara. Domin duk wani wanda kika sani yanzu talaka har ma da masu kuɗin, in ka je ka same shi zaka ji tsitsi yake yi. So don haka mu a fassarar da zamu yi wa wannan tattalin arziki sai mu yi masa wanda talakawa za su iya gane. Kar in zo in zauna in dinga ce miki ai akwai dala kaza kaza a foreign reserve ɗin Najeriya, akwai kaza, lambobi sun yi kaza. Ni bana ban fahimci wannan cewa talakawa wa'inda nake wakilta za su fahimci wannan ba. Abin da kawai nake so mutane su gane shine tattalin arziki yawan kuɗi, zirga-zirga kuɗi a aljihuna, a aljihun Malam Musa, a aljihun Malam, da juyawarsa, wannan shine tattalin arziki. Kuma na tabbata masu sauraro za su yarda da ni cewa a yanzu da kyar da gumin goshi wannan kuɗin suke juyawa.
Sannan matsala ta biyu, Hajiya, in kin kula, shine kuɗin Najeriya shi ɗan kaɗan ɗin da yake zagayawa. To an ɗaura masa wani aure, auren dole da dalar Amurka.
To, Amurka.
Yawwa. Kuma auren da aka ɗaura, ɗaukanta aka yi, aka yanzu tumurmusa naira take yi ita dala.
Naira.
Tumurmusa take, wanda duk da mun sani cewa wannan wani ɗaurin ɓoye ne da America da mutanen yamma, na kira su yammata ina nufin turawan mulkin mallaka ɗin nan, wanda yanzu akwai wani abu da ake cewa neocolonialism.
Turawan mulki. To.
Da turanci abin da ake nufi da neocolonialism ana nufin wani juyin abin nan ne, salon mulkin mallaka ne a ɓoye.
Ko wanda ake cewa juyin juya hali.
A fakaice. Yawwa, a fakaice.
A juya
A fakaice ake mana juyin mulkin mallaka. Mulkin mallaka ne ake mana a fakaice. Da mu aka danne, mu aka kai aka mai da mu bayi, mu ake ɗauka a sayar, mu ake kaiwa filin yaƙi a kashe mu. To yanzu duk da aka daina wannan, aka ce na baku 'yanci.
Sai aka ce an daina.
Eh, yawwa, to sai aka ɗauko tattalin arzikin mu kuma sai aka ɗora shi a ƙasan tattalin arzikin ƙasashen wa'yancan.
Yawwa. To.
So da haka sun danne tattalin arzikin Najeriya, da shi suke ci, da shi suke sha. To wannan auren da aka yi na dala shine babban ƙalubalen hukumomi a Afirka, ciki har da Najeriya. Dala tana nan tana zabari, tana homa, tana tunkoro, tana tumbatsa akan kuɗin Najeriya, kuma hukumomi abin da suke yi bai kai a gani ba bare a yaba. Babu ƙoƙari a cikin al'amuran nan duka. Yanzu idan zan iya tunawa, lokacin mulkin shugaba Buhari, Allah ya ƙara masa lafiya, ya so lokacin da yana gida yana kamfen ya yi alƙawarka cewa zai farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya, zai dawo da darajar naira, duk ya yi wa'annan alƙawarkan.
Tattalin arziki.
So lokacin da Allah ya kawo shi cikin mulki, tunda yana da wannan zeal ɗin, sai ya so ya yi ƙoƙari ya ɗauke hankalin naira daga kan dala, ya maida inda muke zuwa kasuwanci, shine gabashi. Mutanen gabas, muna zuwa Dubai, muna zuwa China. To sai ya ce bari ya ƙulla wata yarjejeniya da China. China ta duka ba a riƙa kashe kuɗin Najeriya a China, kuma in an zo Najeriya za a iya kashe kuɗin China a Najeriya. Wannan yarjejeniyar da ta kullu, da ta yi, da ta haifarwa da Najeriya ɗa mai idanu. Suna gani suka ce ba su yadda ba, suka tirsasa shi, aka zo maganar tazarce, suka ce su ba lalle ne su yadda. Donald Trump, shugaban ƙasar America na wancan lokacin, ya yi ta maganganu marasa kyau akan shugaba Buhari. Muna kallo Buhari ya je ya zauna a gabansa, aka yi ta rubuce-rubuce, aka yi cike-cike, maganar yarjejeniyar China ta sha ruwa.
Babu ita. Kai.
Saboda haka gaskiya akwai ƙalubale babba, hukumomi sai sun tashi tsaye sun sa Najeriya a gaba. Ba maganar tazarce ba ce ko magana a karɓe ka ko ka zama shugaban duniya ko duk abin da zaka zama, your primary assignment, ainihin abin da aka zaɓe ka shine ka inganta rayuwa a Najeriya.
Kaka dan shi. Al'umma sosai.
Idan baka inganta rayuwar al'ummar da kake mulka ba, to in ka je lahira Allah zai tambaye ka. Kuma ko a Najeriya ba za ka iya ba, kuma ba za a yaba ba.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shine.
To ni abin da ban sani ba da watakila ma wasu wanda ba za su samu damar watakila su kira su tambaya ba. Mu dole sai shugabanninmu sun je gaban waɗannan mutanen ne kafin su aiwatar da mulkin su bisa ga jama'a, saboda su suka san jama'ar su.
Waɗannan mutanen da kike magana cewa dole ne sai shugabanninmu sun je gabansu, ai su ne suke juya duniya.
To.
Idan ka matsa za a yi ba kai.
Za a yi ba kai.
Su kuma shugabanninmu idan su a rufe yake, mulkin suke so.
Suke so.
Irin da ake cewa at all cost, ko menene za su iya yi, shine matsala. Akwai shugabannin da suka ɗan turza.
Do or die. Turza.
Eh, yanzu misali in kika ɗauko Abacha, General Sani Abacha, ai bai yi biyayya da su ba. Duk da cewa in kin kula kuma ai kin ga bai gama lafiya ba. Bai gama lafiya, akwai maganganu da yawa ba su muka zo tattaunawa ba, amma dai yana kan mulkin ya rasu. Kuma Allah shi ne ya san akwai dogarinsa, na taɓa jin hirar dogari ya ce ƙarfe 2n dare ma na kashe garin ranar da za a ce a tashi a gaba shi, ya ce ƙarfe 2n dare ma na kai masa fayil gabansa ya sa hannu. So akwai maganganu da yawa.
Ikon Allah.
Abacha, ko wannan alakan Najeriya da China, ai lokacin Abacha ta samu asali ko kuma ta yi ƙarfi ta inganta. Da ya gane sai kawai ya fita daga harkar su. To amma kin ga ai ga yadda aka yi. Kuma kamar yadda na faɗa miki ɗazu, ai na faɗa na ce shugaba Buhari ya so ya yi wannan abun, abun yaki. Abun yaki. Jonathan da kuke ganin sa, mutane ba su san darajar, ba ƙaramin dattijo ba ne ba. Sai bayan ya sauka aka gane cewar dattijon arziki ne. Akwai abubuwan da yawa da ya bijire musu. Ya bijirewa Ingila da Amerika.
Kirawo shi suka yi ba fuska da fuska, suka ce masa canja ka za a yi.
To fa.
A 2014 haka suka masa, suka ce Najeriya canji za a yi. Yana cikin dalilan da ya sa ma yana ganin ƙuri'u sun ruwan ƙuri'u kafin ma a gabatar da cewa ga wanda ya ci, ya kirawo Buharin ya ce Allah ya sanya alkhairi, yadda ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda.
Na Buhari. Ya huta Da ƙuda.
To wannan shine. So haka babu, ba za su iya yin mulki ba sai an samu jajirtacce wanda zai ce na ba da raina a kan kamar abin da aka yi a Nijar.
Kan
Duk da cewa ba goyon bayan juyin mulki muke yi ba, amma kin ga shugabannin Nijar yanzu da suka ga cutar ta yi yawa. Duk da cewa shi wanda ya yi juyin mulki, kin san dole sai ya faɗi wasu dalilai. Gashi dai abin da kake yi haramtaccen abu ne kake yi, amma za ka faɗi dalilai da yasa ne kaza. To a cikin dalilansu, su sojojin Nijar sun ba da cewar an shaƙe tattalin arzikin Nijar, Faransa ta yi kaza, Faransa ta danne su, Faransa ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Suka faɗa cewa yanzu kuma muna buƙatar yanci. Ƙarshe ma suka ce kai, mun yanke alaƙa da Faransa, ku fice daga cikin ƙasar mu. To sai an samu irin wannan jajircewar. Idan ba a samu ba, in dai dan kawai so kake a ce ai kai mutumin kirki ne, a tafa maka, a yi bana, a ce zaɓen da kai mai kyau ne, yanzu kai ne zababben shugaba, to dole sai ka yi biyayya da wayannan. Su kuma biyayya su dama ai haka na irin na san uwar dawa ne, ki so mutum ki shanye masa hannu. Su haka suke. Duk lokacin da ka ga ƙasashen nan na yamma suna dariya da kai, suna jin daɗi da kai, to ka tanadi kukanka ka ajiye tun kafin lokacin ma ya zo.
Ikon Allah.
Saboda haka babu yadda za a yi a cikin tsarin haka ake tafiya, su ma haka suka gada. Yanzu idan a to ki kalla mana, kana buƙatar sai America ta yarda da kai zaka zama shugaba a Najeriya? Mutanen Najeriya, tunda demokaradiyya ake yi, mutanen Najeriya, to amma matsalar akwai faɗan takarar da aka zo aka ce ba ma zai je America ba, in ya je America ma kaza kaza, aka kama rigima lokacin, saboda me?
Sosai.
A lokacin ana ganin yana da matsala da America. Saboda haka abokan hamayyarsa wanda suke takarar kujerar da yake nema suka ce ai tunda ma baka je America ba za ma ka zama shugaba ba. Dole idan zaka je yanzu sai ka samu uban gida, za ka samu uban ɗaki a ƙasashen wajen nan wanda zai ce wane za a yi. To shi kuma da yake ce maka ka yi wannan ɗin nan, magana ce ta ba ni gishiri in baka manda.
In ba ka manda.
Yanzu na yi maka dukkan abin da zan yi maka, to kai ma kuma za ka yi min abin da kuma a ciki shine akwai inganta dalar su, ka karya ƙasar. Yanzu daga lokacin da Buhari ya hau mulki zuwa yanzu an karya naira da kanta da kanta ma ta karye, ba a san adadi ba. Saboda ɗaurin da aka yi mata ɗauri ne wanda da kanta ma take karya kanta. Ba ma da ana cewa bari mu rage darajar kuɗin ƙasar mu su sa muku in ka je cin bashi ko wani abu za su kawo muku wannan. To yanzu neran Najeriya ko yau ɗin yanzu jiya a kasuwar bayan fage 1,270 da wani abu.
Ƙwarai, haka.
To yanzu ki saurara, daga yanzu zuwa yamma za ki ji alƙaluman sun ƙara hawa. Kullum haka ne, kullum haka ne. Muna da muna kuka muna cewa kar ta kai 1000, kar ta kai 1000, yanzu ba magana 1000 ake ba.
Ƙwarai. Ta wuce 1000 ma.
Lokacin da Buhari ya hau mulki, dalar nan canjinta naira 190 ne zuwa 200. To amma saboda policies na gwamnati, yadda gwamnati ta duka fitowa, misali akwai wata magana da shi mai girma Buhari da ya yi, dole shugabanni in suna son su gama lafiya sai sun kirawo masana tattalin arziki. Ba wai maganar masana siyasa ba, masana dangwale, masana a'a, masana tattalin arzikin ƙasa waɗanda ko da ba su da ruwa da siyasa, kirawo su ake a kulle. Wata rana Barack Obama yana zama shugaban Amerika, a daidai lokacin tattalin arzikin Amerika, Antilami, ya surmiyo, ana tunanin Amerika bajewa ma za ta yi. Kafin a rantsar da shi, ya ci zaɓe, kafin a rantsar da shi sai ya kirawo, ya yi kwamiti, ya kirawo profesa wane ne, dakta wane ne, ya kirawo su 18, ya kulle ɗaki. Ya ce to tattalin arzikin Amerika da rayuwar arzikinta da rayuwar Amerika da rugujewarta a hannunku suke. Ku fito da tsari, ku je ku duba. Ni ya ce ni ba zan shiga ciki ba, aiki na ba ne ba. Ai kin san shi lawyer ne, shi barista ne. Yace to ni wannan ba layi na ba ne ba, ku zo da dukkan tsarin da kuka zo da shi na yi kawai. Ba a shekara ba Amerika ta fito daga cikin halin da take ciki. Ta amma mu kun ga mu tsarin mu ba haka ba ne ba, magana ce ta waye ya taimake ni, waye ya ɗauki akwati, waye ya gudu da ita, waye yayi kaza, waye yayi kaza.
Shi ma ya zo a tafi tare.
Wane gwamna ne na ci jiharsa, wanne ne ban ci wannan ban ce ni ban ce laifi ne ba, ba laifi ba ne ba in kana soya waina dan ka ci. Amma a raba tsarin gidan gwamnati tsari uku, Wa'inda za su mori gwamnati kashi uku. Kashi ɗaya ka sa zunzurutun 'yan siyasa masoyanka. Kashi ɗaya ka sa ma'aikatan gwamnati wanda suka iya aiki. Kashi ɗaya ka ɗauko masana tattalin arziki. Saboda duk maganar nan da ake magana tattalin arziki ake yi. Komai da kika gani, wannan rashin tsaron tattalin arziki ne. Wannan yanzu idan Allah ya sa yanzu da a ce akwai arziki, ana noma, ana kiwo, ana kasuwanci, kowa yana cikin arzikinsa. Za a samu ɗan ɓarawan saniya, za a samu ɗan fashi da makami, za a samu ɗan kidnapping.
Mai ƙwacen waya.
Shi ɗan kidnapping in yayi kidnapping me yake buƙata?
Kuɗi dai yake so.
Kuɗi yake buƙata. To idan da kuɗi a gabanka, sana'an nan fa ta kidnapping ɗin nan ba sana'a bace mai daɗi. Su kansu idan ka je ka gansu sai ka tausaya musu, su kansu suna buƙatar a zaunar da su a wayan musu da kai. Rayuwa suke yi mai wahala, substandard, ƙasa da yadda ya kamata sai to mutum kullum a cikin daji. So da haka harkar tsaron nan, cin hancin nan da kike gani da ya zo ya shaƙe Najeriya, zai ya mata ɗaurin butan malam. To shi ɗin ma duk dai tattalin arziki ne.
Tattalin arziki ne ƙwarai.
Domin kowa so yake ya samu abin da zai arziki ya bar wa 'ya'yansa ya yi wane, duk da dai akwai mutane wanda waɗansu suna buƙatar a kai su asibiti a duba ƙwaƙwalwarsu. Za ki ga mutum ya ba mutanen garinsu ma in za su samu arzikin wannan ba za su iya cinyewa ba.
Ƙwaƙwalwarsu. Shi kaɗai.
Har tsawon nawa ne shekarar 60 70 ce ba. Duk wanda kaga an ƙara masa akan 70 bonus ne. An ɗan maka ɗan yafa ne, kuma ba za ka yi ta wannan daga 70 abin da ya sama ba za ka yi ta a cikin jin daɗi ba.
Lallai kam bonus. Gida ina.
Komai kallon sa kake. Kaza ma in ka sa ta a baki sai dai ka tauna kamar ka tauna goro. Babu ɗanɗano, babu zaƙin wannan, duk harshen ka ya siɗe. Saboda haka wannan tattalin arzikin in an inganta shi shine ginshiƙin zaman lafiya a Najeriya.
Haka ne. An yi kasafin kuɗi. To kasafin kuɗin nan dai gashi nan wasu sukan ga ma kamar dodorudo ne. Saboda wasu abubuwan kamar ba a ma fahimce su ba tukunna. To me za mu yi tunanin cewa zai iya faruwa duba da irin wannan kasafin kuɗin da aka yi?
A to ai wannan kasafin kuɗi na 2024 sai dai mu ce masa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasafin kuɗi ne mai abin tausayi, wanda ni a wurina ban ga hikima da ilimi da gogewa da kishin ƙasa a cikinsa ba. Misali, bari mu taɓa kasafin kuɗin nan, Anty Lami. An yi kasafin kuɗi a kan tiriliyan, na farko abin da shugaban ƙasa ya kai wa majalisa, tiriliyan 27 ya kai da waɗansu 'yan ɗigo-ɗigon kuɗi ko da ɗigo biyu ne haka shi shugaban ƙasa ya kai wa majalisa. Amma sai ya gaya musu cewa, kuma ya faɗa boldly, bai ɓoye ba bawan Allah.
Ƙiri-ƙiri.
Ya ce abin da ake sa ran Najeriya za ta samu, kuɗin da tun da dama kasafin nan ai kuɗin da ake zaton ake hasashen zai shigo ne, sai a faɗe a ce da kaza da kaza za su fito guri kaza kaza da kaza da kaza, sannan kuma ga kuma yadda za a yi a kashe su.
Hasashe ne.
In ka kalli abin da ga akwai hankali a ciki, mutum ya tsara, shi sa ake kiransa budget ɗin dama. To shikenan sai ya ce tiriliyan 18 shine abin da Najeriya za ta samu. Ake sa ran za ta samu tiriliyan 18.
Za ta samu.
To tiriliyan 18 ɗin nan sai kuma shi shugaban ƙasa ya ce kuma ga kuma tiriliyan 27 yake zaton zai kashe. Tun a nan gurin ya kamata 'yan majalisu su kalli abu. To maimakon kuma kuɗaɗen da za a kashe a gwamnati ya rinjayi kuɗaɗen ayyuka. 'Yan majalisu abin da ya kamata su yi, wannan kuɗin da za a kashe wa gwamnati da kuɗin tafiye-tafiye da kuɗin cin abincin gidan shugaban ƙasa da kuɗin kaza da kuɗin kaza, su ya kamata su yi slashing, su yi zabge su. Tunda yanzu kowa ya yarda a cikin mashashara ake, kowa ya yarda a cikin matsala ake.
Sosai.
To in suka zabge, kin san abin da suka yi? Sai su ma suka ƙara tiriliyan 1 da biliyan 200.
To ta ina za a samo su bayan an ce an yi hasashe?
A cika bashi za a ci.
To.
Shine. Ai wannan sauran tiriliyan 9 da za a ɗauko da waɗansu 'yan ɗigo-ɗigo, ai abin da za a je a ci shine bashi.
Ikon Allah.
To ta ya za ka yi? Ko yanzu mu kalla, kai ne malamin makaranta ko wani ma'aikacin gidan rediyo ko wani abu da kana da albashi, sai ka zo tun a neman aure sai ka tafi Maiduguri. 'Yan Maiduguri sai mun afuwa. Sai ka auro matar da sai da ka ci bashin miliyan 3 sannan ta zo, kuma kai albashinka misali a shekara miliyan 1 kake samu da rabi. Ka samu ka auro matar da sai da ka kashe miliyan 3 da rabi.
To.
Ya za ku yi zama da wannan matar?
A'a, to.
To wannan shine matsalar tattalin. Kuma duk abin da kika sani yanzu, in kika ga kasafin da aka ware wa ilimi a cikin wannan kasafin, kuɗin da aka ware wa ilimi sai zama abin dariya. Noma abin dariya. Abin da aka kashe wa 'yan majalisu wayanda dukansu ba su kai su 1,000 ba, su 400 ne da wani abu, duka da 'yan majalisun tarayya abin da sanatoci, dukansu ba su kai su 500 ba.
Tarayya da na dattijai.
To kuɗin da aka ware musu wanda za a kashe musu ya fi kuɗin da aka ware wa 'yan Najeriya gaba ɗaya. Mutum miliyan 200 da wasu 'yan canji aka. To ina za mu? Babu. Duk abin da 'yan majalisar nan suke yi, magana ce suke yi ta kansu, magana ce suke yi ta me za su samu. Magana kwanan baya sun yi wani abu, na yaba musu. Na yaba musu. Akwai lokacin da sojoji suka je suka kisan mun sa muke tafiya saboda muna yawan cewa ba ku iya ba, ku gyara, ku gyara. To duk lokacin da suka yi dan wani abu komai kankanta sana alkhairi, ni ina fito da shi. Akwai lokacin da bisa kuskuren, kamar yadda suka kira kuskure, duk da mu ba mu kira shi a kuskure ba, sojoji suka je suka jefa bom a Kaduna, a wannan gari na mutane suna harkokinsu na maulidi, aka jefa musu bom.
A wancan garin.
Sai 'yan majalisu suka ba da miliyan 1 ɗaya, suka je suka kai, madalla an gode. Amma babban abin da ake buƙata shine lokacin da kasafin nan ya zo sai su kalli abin da yake gabansu. Domin an sa mana kaza, an sa mana, za a sai mana motoci na miliyan 100 da kaza kaza, za a sai mana kaza, su ce mun haƙura. Yanzu tattalin arzikin ƙasa a cikin mashashara yake. Shi muka so mu gani.
Ƙwarai.
Saboda wa'annan mutanen da suke shan wahala su ne iyayen gidanku. Su kuka je gurinsu kuka durkusa kuka ce ku taimaka mana, ku yi mana alfarma, ku zaɓe mu, kuma suka zaɓe ku, har suna ma tafi ma ana murna ka ci zaɓe. Yanzu kuma suna cikin bala'i. Kai kuma kana cikin jin daɗi, an gina ma gida, kana gida, kana da tsaro, kana da mota bulletproof, inda za wani za a harbe ka da bindiga ba za ta shigo ba. To wannan shine abin da ya kamata 'yan majalisu su yi, amma kash, sai suka ƙaro tiriliyan 1 da biliyan 200 suka ɗora a kan wannan budget ɗin da shugaban ƙasa ya kai musu, kuma suka miƙa masa, kuma suna miƙa masa shi kuma ya rattaba hannu. Yanzu ya zama doka. Duk abin da yake ciki, duk kwamacalar da take ciki, da irregularities, abin zan ce abin abubuwan da ba su kurakuran da aka yi a ciki duka ya zama doka.
Ƙwarai, ya zama. Bai kamata ba.
So da haka abin takaici ne, ba na son in kalli budget ɗin nan da yadda aka aiwatar da shi da aikin da aka kuma dama a cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci sun kai, maimakon da kwamiti ake yi. Amma yanzu na sai aka faffalla kawai, in an duba kwamitin noma sai a yi ɗaya, biyu, uku, a faffallo inda aka yi maganar noma sai a yago sai a miƙa muku. Wannan ma haka haka, wanda da kwamiti ake yi su duba sosai, a yi bajet ya yi watanni a majalisa ana duba ɗaya bayan ɗaya, duk ba su yi wannan ba.
Duba. To wannan ma ai kamar a ƙurarren lokaci aka.
A ƙurarren lokaci aka kai. To amma a ƙurarren lokaci yanzu misali in an zo an zauna, menene bajet ɗin a ciki? Kwana nawa za a yi ana dubawa? Magana kawai shine da suka duba inda suka ga ba a sa musu abin da ya kamata su sa ba, nan suka je suka sa, suka bar komai. Kuma doka su ta ba dama. Shugaban ƙasa in yayi bajet gurin su zai je, in ya je su ne za su zauna su duba su ce kaza, maimakon su rage su duba cewa maimakon a ciyo bashin nan mun yafe, sai su ma suka ƙara. Mutum ne yana cikin ruwa yana fafutuka yana kiran habu a ɗauko shi, sai suka danna shi, ka zo da ka zo sai ka danna shi cikin ruwa.
Wai shi kenan.
To abin da aka yi wa tattalin arzikin Najeriya kenan. Kuma wannan bajet ɗin haka ne, in ka ji ce ga abubuwan da yake ciki wanda aka ɗauka za a yi wa ilimi da abubuwan da za a yi wa noma, sai ka fashe da kuka. Sai ka fashe da kuka.